Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice ina son ɗan yi wani jan hankali ne da tsokaci dangane da wata magana da na ga ɗaya daga cikin alarammomi wanda ake kiransa Alaramma Malam Ismail Maiduguri. A maganar da ya dangane da Malam Isa Aliyu Pantami. Da farko, a alaramma kusan ya yi waɗansu maganganu, amma duka ƙarƙashin maganganun alaramma, wato abinda maganganun alaramma suke nunawa, an ba wa alaramma haushi dangane da tafiyar Malam Isa Aliyu Pantami. Ni abinda na fahimta kenan, kuma duk wanda yake da hankali da tunani zai fahimci wannan. Cikin maganganun alaramma, alaramma ya ce an ce masa ɗan hassada, ma'ana ɗan baƙin ciki kenan dangane da ko dai takarar Pantami ko wani abu mai kama da haka. Abin da nake kaddarawa shine ba mamaki Malam alaramma ya ga wani abu ne wataƙila wanda yake ganin kamar ba daidai ba ne, wataƙila ya ja hankali, ko kuma ya nuna kamar baya tare da tafiya saboda waɗansu dalilai. A maimakon wataƙila a gaya masa maganar da wataƙila za ta ɗan masa daɗi, tunda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani abun ma da ya gaya wa Yahudawa ta ce musu wa qulu nasi husna, idan za ku yi magana da mutane ku gaya musu magana wadda take mai kyau, mai daɗi. To maimakon a gaya masa magana mai daɗi, wataƙila sai aka gaya mushi magana wacce ko shakka ba za ta fusata shi. Inda ta tabbata an gaya masa ɗan hassada dangane da wataƙila wani abu, ko ya ce baya yin Pantami, ko ya faɗi wani abu wanda yake ganin cewa ya kamata a gyara, aka ce masa ɗan hassada, daidai wannan gabar ba a kyauta ba. Sannan a gefe ɗaya yana da kyau Malam Alaramma ya tsaya ya tunani tsakaninsa da Allah, ya ajiye maganar an bashi haushi, ya ajiye maganar an masa ba daidai ba. Domin alaramma, kai ba gama garin mutum bane kai, kuma bai kamata tunanin ka ya zama irin na gama garin mutum ba. Kai ya kamata ka siffanta da addini, kai malamin addini ne, kuma kai mai wa'azi ne ɓangaren addini. To ya kamata duk abin da za ka yi, musamman wanda ya shafi irin waɗannan abubuwan, ya kamata ya zama in an ɗora su a sikeli na addini a ga sun hau. Abin da ya sa na faɗi haka, a kar ya zama cewa saboda an fusata ka to sai ka zo kuma kake so ka huce kan Pantami ko kan takarar gwamnan Pantami. Kamar ina ga in kai haka, a iya tsammani na kamar babu adalci cikin abin da kai, in dai haka ne. A inda ka fito kai tsaye kurin, a'a, Pantami bai ma ba, baka tare da takararsa, ba za ka goya masa baya ba, ra'ayinka ne, ko ka dalili ko baka ka dalili ba, illa iyaka ce in mun tashi magana mu ce Allah ran ma ka ji tsoron Allah, ka tuna wannan zaɓen, zaɓe da ake yi, kamar yadda komai na zamantakewa da al'amuran yau da kullum da sauran ibada Allah zai yi tambaya akan ta, haka wannan zaɓen yana cikin abin da ranar gobe kiyama wallahi duk wanda ya dangwalawa wani ɗan takarar da ka san ga wanda ya fi shi cancanta, amma ka zaɓi wanda yake bai cancanta ba, wallahi za ka amsa kwairi ranar gobe kiyama, sai ka ce da ka sani baka dangwala wannan mutumin ƙuri'a ba. To tunda na san alaramma duk ya san da wannan, to sai na ga na yi mamaki da alaramma dokin zuciya zai ɗauke shi ya ce zai yi ramuwar gayya saboda an ce masa ɗan hasada. Ko mutane sun ce maka ɗan hasada waɗanda suke tare da Pantami, in kai ka san tsakaninka da Allah kake yi, ba abin da ya dame ka da maganar su. Ai ko ni ma a farkon fara magana kan Pantami, ai na faɗi magana, na ce 'yan ɗariƙa suna ganin cewa Pantami wai ɗan ahalin sunna ne. Na ce idan wannan za mu duba, wallahi ya Pantami za mu mu ma, domin yadda yake yin harka da 'yan ɗariƙa a siyasance baya yin harka da 'yan izala, baya harka da 'yan ahalin sunna. Mu muna yi ne saboda me? Har ga Allah muna da tabbas a iya abin da muka fahimta, abin da ya bayyana gare mu a Gombe, a 'yan takarkarin da aka tsayar, babu wanda ya kai Pantami quality. In an ɗauki harkar addini ma an ajiye a gefe, a abin da ya shafi harkar boko ɗin, a abin da ya shafi harkar ilimi na zamani wanda zai amfani al'umma a irin yanayin da ake ciki na rashin tsaro. Duk da jihar Gombe ba ta cikin jihohin da suke fama da insecurity kamar irin su Borno ko ka ce Zamfara ko Katsina, amma fatanmu kada abin ya shiga. Abin da muke fata, duk hanyoyin da za a doɗe don kada jihohi irin su Gombe su tsinci kansu a irin waɗannan yanayin, irin hanyoyin muke nema. Shi yasa mu muke ganin cewa Pantami ya yi deserve, ya cancanta a mara masa baya, musamman ilimin da yake da shi na harkar kwamfuta, wanda wannan ilimin yawan aka wayi gari aka ce a ce Pantami shugaban ƙasar Najeriya ne, wallahi 'yan Najeriya sai sun ga bambanci sama da waɗanda suke jagorantar mu a yau. Domin me? Domin yana da ilimin da zai amfana wa ƙasa wani abu.
Domin yanzu duniya ta ci gaba, an daina wannan tuƙa ƙato. Yanzu ko yaƙi za a yi, yanzu ana yin harkar kwamfuta take ci, tunda makami mai linzami da za a harba shi ya je wata ƙasa ya yo ɓarna ya dawo, kwamfuta ne. Idan ɗan bindiga ya kira waya, a gano a ina ya kira, daidai ina yake, kwamfuta ne. Duka wannan harka ce ta networking. Wannan kuma harkar Malam Isa Ali Pantami yana da ƙwarewa a kanta. Sannan ko ba komai ya san tattalin arziki, gashi kuma malamin addini. Abu na uku kenan. Saboda haka irin waɗannan qualities ɗin idan za a lissafo su kan Pantami, za a daɗe ana lissafawa. Waɗannan abubuwan su ne muke duba, ba ma kallon me alaƙan mu da shi, domin in za mu kalli me alaƙan mu da shi, wallahi ba za mu yi magana a kansa ba. Amma ba wannan muke kalla ba, muna kallon abun da in mun yi, in mun je lahira aka tambaye mu, za mu ce ga dalilin da ya sa muka yi. Iya fahimtar mu kenan. Saboda haka shi yasa Malam Ismail na yi mamakin sa lokacin da yake bada labarin, lokacin da yake wa 'yan Gombe shawara su zaɓi wanda aka tsayar a APC, Jamilu Gwamna ina jin yake da suna, ko in ban manta sunansa ba. Sai ne mamaki Malam Ismail rasa da me zai kafa wa 'yan Gombe hujja sai cewa ɗan takarar APC ya ɗau mutum 1,000 lokacin da yake riƙe da wani ofis a garin Kano, ya ɗebi 'yan Gombe sama da mutum 1,000. Malam Ismail Alaramma shi ma ya ce lokacin yana wannan garin, yana garin Kano. To ni na zata a gaban Malam Ismail akai, kaga da shi kenan shi shaida ne. Sai kuma a cikin labarin Malam Ismail ya ce wai wani ya bashi labari. Malam Ismail Alaramma, me ya tabbas ɗin wanda ya baka labari gaskiya ya faɗa? In kuma bayan an baka labari sai da ka bincika ka tabbatar, to ka yi mantuwa a labarinka, domin baka ce ka bincika ba, kawai ka ce kana Kano a sannan wani ya baka labari. Ko ka manta da in ja a kun fasikun bi na ba in fata bayyano, ko a'a shi wanda ya baka labarin suka ne, mutum ne wanda in dai bada labari Allah ya ce labarinsa gaskiya ne, shi wannan mutumin ba sai an bincika ba. In ko ka bincika ka gano Dr. Jamilu Gwamna ɗan takarar APC ya ɗau mutum 1,000 a wancan lokacin, to Malam Isa Ali Pantami wallahi ya yi ƙoƙarin da ya fi na ɗaukan mutum 1,000 aiki. Da Malam Isa Ali Pantami duka 'yan Najeriya ne suka ƙaru da abin da ya yi lokacin da yana minista, ba 'yan Gombe kaɗai ba. Kuma Malam Isa Aliyu Pantami, inda ana masa adalci ana faɗar abubuwan alkhairin da ya lokacin da yana ministan sadarwa, wallahi wannan kaɗai ya isa ya kankaro wa 'yan Gombe mutunci gaba ɗaya, ba wai shi kaɗai ba. Domin shine ministan da aka taɓa yi na communication wanda 'yan kamfanin layukan waya suka sa shi a gaba sun rantse sai sun ƙara kuɗin kira da kuɗin data. Ya ce in dai sai an ƙara sai dai bar ofis a lokacin, saboda suna ɗasa da shugaban ƙasa. Haka dole shugaban ƙasa ya haƙura, ba ƙara kuɗin data ba, ƙara kuɗin kiran ba. Malam Isa Aliyu Pantami ana ganin lokacin da ya dinga rigima da 'yan kamfanin data akan wannan. Sannan akan NIN, babu irin barazanar kisan da ba a yi Malam Isa Aliyu Pantami ba, saboda waɗanda ba su son wannan harkar binciken da zai zama na cewa duk wanda ya kira waya an san inda yake, an san daga ina ya kira. Babu irin barazanar da ba a yi masa ba. Tun yana amsa kiran cewa za a kashe shi har ya dama ya gaji, abun ya zama masa jiki. Kowa ya san an yi haka, amma wannan ba a gode ba. A'a, baya cikin abin da Malam Isa Aliyu Pantami na aikin alkhairi. Sannan ya kamata alaramma, in waccan magana tasa za ta samu shiga a gurin 'yan Gombe, ya ce a Gombe a kawo mutum ɗaya da Malam Isa Aliyu Pantami ya ɗauka aiki ko ya taimaka. In duk Gombe aka rasa waɗanda samari da matasan da Malam Pantami ya taimaka, ya ɗauko ya ɗauke su aiki ko ya taimake su, to kaga wannan magana taka sai ta samu shiga alaramma. Amma kurin a rasa da me za a yi wa 'yan Gombe campaign a matsayin su dawo sun waye, wayayyu ne su, kurin sai a ce musu wai ɗan takarar gwamnan APC kawai ya ɗau mutum 1,000. Wannan maganar kurin sai ta sa su ajiye mutum kamar Malam Pantami, kawai sai su tafi suna neman wanda ya ɗau mutum 1,000 aiki. Ana maganar wanda ya taimaki 'yan Najeriya mutum miliyan 100 kusan uku, ana maganar wannan. Malam Isa Ali Pantami fa yayi deserve wallahi ya riƙe Najeriya, ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Domin yau inda zai zama shugaban ƙasa, to shine shugaban ƙasan da a Najeriya aka taɓa yi wanda tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yin mai ilimi irinsa ba, na boko da na addini, wanda ya jagoranci ƙasar. Wallahi yau inda zai zama shugaban ƙasar Najeriya, to a harkar bokon da 'yan bokon suke wa mutane gorin boko, wallahi da an ga ɗan bokon da ya mulki Najeriya wanda tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa yin ɗan bokon da ya mulke ta irinsa ba. Kuma za a ga irin ci gaba ta har ta fuskar tsaro irin wacce ba a taɓa gani ba, irin wacce ba a taɓa tsammani ba. To a lokacin da Mutum yake da irin wannan qualities ɗin, ba daidai bane, alaramma, dan an baka haushi sai kurin ka fito ka ce kurin yan Gombe kar su zaɓe shi, su zaɓi wanda ya ɗau mutum ɗaya, mutum 1000. Ni ina ga wannan ba daidai bane. Ya kamata, malam, duk abin da zamu yi mu ji tsoron Allah a harkar mu. Domin me? Domin ya zama da cewa kurin akan an baka haushi zaka zo kai abin da ranar gobe kiyama in Allah ya tambaye ka baka da hujja akai. Ba na jin cewa abin da kai yayi daidai kuma ka kyauta. Duka wannan ina gina magana ta ne based on abin da naga ka faɗa. Amma ni ta tawa yanzu abin da zan faɗa maka a ƙarshe dangane da duk waɗannan abubuwan da suka faru tsakaninka da ɓangaren Malam Pantami, na farko, in sun ɓata maka rai, ina ga alaramma haƙuri ya kamata yi, ba wai zuciya zai yi ba da sauran irin abubuwan da suka kama da haka. Dan ka girma haka, bai kamata kai haka ba, dan ka fi ƙarfin wannan. Sannan ni da kaga ina magana da mutane suka ga nake yin wannan maganganun da sauransu, kamar yadda na faɗa, na ce wallahi in za mu duba irin yadda Malam Pantami yake mu'amala da waɗansu daga cikin 'yan ahalin sunna, 'yan izala, ba za a yi shi ba. Saboda haka, amma ba wannan ake duba ba, ana duba menene maslahar su al'ummar Gombe, shine abin da kurin ake dubawa. Ni ba dan Gombe bane, ni dan Kano ne, ba ni da alaka da Gombe. Tun da nake a duniya so biyu na taba zuwa Gombe, so biyu rak. Ɗaya wucewa na je yi, ɗaya ne kuma ne kwana 3 a garin, amma wallahi so biyu na taba zuwa. A yanzu ma an kama su tiyarin mota ba zan iya kai ka ba, sai an dinga nuna mun hanya. Amma me, babu yadda za a yi ga irin su Pantami su fito takara a tsaya wai ana sauraron irin su wai wani Jamilu ne ko wane ne da sauran tarkacen sauran 'yan takarar. Wannan an yaka ba wa 'yan Gombe adalci ba. Sannan a ƙarshe, ni ɗin nan da kaga ina yin magana, Malam Ismail, wallahi akwai malamai waɗanda da suka ga ina magana a kan Pantami, akwai malaman da suke tuntuɓa ta suna ganin kamar wai ni ina ma da alaka da Pantami ma, ina ganin Pantami wataƙila duk sanda na ga dama. Wallahi haka suke gani. Dan ɗaya daga cikinsu wanda kullum yana hawa social media yana yin bayani, in ne maganan nan zai san mun yi haka da shi, domin ya kira ni, shine Dr. Husaini na Libya. Farko sukan Pantami yake kafin ya dawo yanzu yana yin Pantami. A iya tsammaninsa, wallahi shi ma Dr. Husaini yana ji na kuma zai ya san mun yi. Sanda ya kira ni tausan muna magana da shi akan Malam Pantami, shi Dr. Husaini wallahi ya zata da na ga ina cewa ai Pantami, ya zata wai Pantami kurin ni ina ganin Pantami kaman wasa. Ya zata duk sanda nake son ganin Pantami ko zan je in gan shi, saboda irin tambayoyin da shi Dr. Husaini ya mu akan Pantami. A lokacin na gaya masa dalilai na waɗanda sirri na ne, ba dole in faɗe su a social media ba, amma shi Dr. Husaini na faɗa masa su. Da na faɗa masa su, ba na ce ni na gamsar da shi ya yake Pantami ba, amma akwai dalilan da na gaya masa, ya ce to ba komai, shi ma zai je ya duba. Idan shi ma ya haɗa da nasa dalilan ya ga ya gamsu, zai dawo ya ci gaba da yin Malam Pantami. Yau an wayi gari Dr. Husaini ya canza ra'ayi, ba na ce kuma ni ne na gamsar da shi ba, a'a, ya canza ra'ayi, ya canza tunani. A yau Dr. Husaini ya dawo, shi ma yana cikin waɗanda suna ganin Malam Pantami ya cancanci a tallata shi a matsayin gwamna. Dr. Husaini ya san mun yi haka da shi, kuma shaida ne shi akan haka. To saboda haka duka irin waɗannan abubuwan ba wai za ka yi bane saboda wai kana so mutum wai ya kira ka ya baka wani abu ko mutum ya taimake ka. Ni wallahi bana buƙatar wani abu gurin Pantami. In Allah ya sa Pantami ya zama gwamna a Gombe, to wallahi ni ina wa 'yan Gombe murna, dan ni ma ina mana addu'an wa mutanen Kano, Allah ya taimake mu mu samu mutum irin Pantami a takarar gwamna. Wallahi da an ga yadda za a yi bala'in kamfen ba irin wannan da nake yi ba. Da fatan Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.